In zaka kwanta kai shiri, in ka tashi ma ka shirya. Shi yasa shirin kwanciya, Malam Ibnu Qayyim a cikin Fitawu Darus Sa'ada yake cewa abubuwan da aka faɗa sun fi 40 wanda suka shafi harkar bacci. Akwai wani profesa da ya bincike akan bacci, sai kuma wani ɗalibi ya yi risala ɗinsa ta magister akan ladubban da musulunci ya shimfiɗa akan bacci, wanda manya-manyan sun kai kusan guda 27 wanda ake so mutum ya kiyaye akan bacci. Wato wannan hadisai ne tili waɗanda wasu ba za ka same su ba ma, sai kai ta karatu kafin ka haɗu da su. Na ɗaya, kada mutum ya yi bacci tsakanin magariba da isha. Yanzu lokacin da muke ba lokacin bacci ba ne. Lokacin me yanzu? Annabi alaihi salatu wasalam ya hana bacci tsakanin magariba da isha, kuma ya hana hira bayan isha. Me ya kamata a yi tunda ba za a yi hira ba? A yi bacci. Ka san lokacin yin bacci. Na biyu, ka yi alwala ka yi bacci. Ko kana da janaba, kaka kwanta haka sai ka yi alwala. Mai janaba yana da hali huɗu, kowanne an fi son na farko kafin na biyu. Na farko, ka yi wanka kafin ka kwanta. In ba zai yi ba, ka yi alwala. In ba zai ba, kai taimama. In abin ya ƙure, ka ambaci Allah ka kwanta. Sannan na uku, ka karkaɗe shimfiɗarka. Mun karanta hadisi a baya ko cewa shimfiɗarka baka san me ya zubo a kai ba, me ya faɗo ba. Ta yawa kunama ta zo ta kwanta, ta yawa maciji ya zo ya kwanta, ta yawa an jefa wata kwalba ko wata allura ko reza, na'am, ko wata tsakuwa ko wani abu mai cutarwa baka shina ba. Saboda haka in ka zo ka karkaɗe filan, ka karkaɗe bedsheet ɗin, ka lalle ka ga ba komai karkashi, ka kwanta. Wannan shi ma wani koyarwa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan matakin farko, abu na huɗu, ka kwanta a kwiɓinka na dama. In ka gaji sai ka juya hagu ko kai rigingine. Sannan na biyar, kai haka da tafin hannunka guda biyu, ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa, ka shafe kanka zuwa wuyanka yadda kake shashafa mai. Ka kuma karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka shafe nan barin har zuwa ƙasa. Ka sake karanta qul huwallahu da falaki nasi, ka shafe nan ɓangaren. Duk inda hannunka zai kai ka shashafe jiki. Wannan kawa kanka ruqya. Saboda wani mugun sha zai ku bari sai ya kwanta bacci a saka abin, ko sai ya kwanta bacci a saki abin, ko sai ya kwanta bacci a tura masa makaru, sai zo ya tarar da kai malam a cikin qul huwallahu da falaki da nasi. Malam, wanda ya riƙe qul huwallahu da falaki da nasi wallahi ya fi ƙarfin kowa. Annabi alaihi salatu ya ce ma ta'awwaza muta'awwizin bi mislaihima. Duk wani neman tsari da zaka yi a wajen Allah bai kai qul huwallahu da falaki da nasi. In dai na fasati fil uqadi ne, dama akwai shi a ciki. In sharri hasidin idza hasada ne, akwai a ciki. Abu na shida, ka karanta ayatul kursi. Ayatul kursi a lokacin bacci. Wannan lakanin ma asali Iblis ne ya faɗe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce sadaqaka wa huwa khabith. Hadisin Abu Hurairata ya ce ya maka gaskiya amma fa lalatacce ne, amma ya maka gaskiya da ya ce wanda ya karanta ayatul kursi a lokacin bacci Allah zai tsare shi daga makaru na shedan. Na bakwai, tasbih, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Wannan ainihin zikirin Annabi alaihi salatu wassalam ya koya wa ahlul baiti.